Masoya.
Maza ku taro ga kujeru, ku jira kar ku tafi yau na kuma yi shirin yin kukan kurciya.
Faɗakarwa shirin yake ga nishaɗantarwa yana yi, har ilimantarwa duka yana yi. Ban Allah ya ƙaro da ban basira ga ayyukanmu.
Maza ku taro ga kujeru, ku jira kar ku tafi yau na kuma yi shirin yin kukan kurciya.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Kukan Kurciya. Shirin nan da a cikin muke ci gaba da karanta littafin Illar Kusanci wanda Ramatu Hassan Zaria, Mrs. Abdullahi S. Paiko ta wallafa. To idan dai masu sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka ji duk wani shirye-shirye da ya kamata su Nabila su kammala a Abuja duk sun gama kafin su tafi Mina. Yadda aka tsara abin shine Nihila za ta zauna a gidan da Fuad ya gina a nan Mina, za ta dinga zuwa Abuja daga ranar Litinin ko Lahadi, sai ta zauna a gidan Nabila saboda karatunta ya zo ƙarshe, 'yan watanni ya rage ta gama. Wato shi kuma Fuad a Mina yake aikinsa, amma yana yawan zaga jihohin ƙasar nan saboda yanayin aikinsa, don bai cika zama guri ɗaya ba. Yau yana Lagos, gobe Abuja, jibi Kaduna, haka yake fama da zirga-zirga, don ma a jirgin sama ne. Muka ce su Nahila sun iso Mina a ƙurarren lokaci, shi yasa suna isowa aka soma gudanar da abubuwan da suka dace. Tunda Nahila ta gaya masa ba ta son bida'a, shi yasa ya ce a ɓangaren su su yi walima, shi kuma za su yi reception bayan ɗaura aure a wani otal da ke nan Mina. Muka ce ranar Asabar ne da misalin 2:30 na rana aka ɗaura auren Fuad da Nahila. Baba Ibrahim shine uban ango kuma uban amarya. Daga lokacin biki ya sake kacamewa. Duk wasu ƙawayen Nahila, wato abokan karatunta na jami'a Abuja, sun hallara gidansu da gidan yayansu inda take da ƙawayenta, babu masaka tsinke. Ita kan sai waleniya take yi, tana shiga tana fita cikin tsadaddun kayan da angon ya yi mata na lefe. Muka ce Maryam ƙawarta ta miƙo mata wayarta ta ce ga ango na kiranki, mu toshe kunnuwanmu ne? Ta ce idan za ku iya sauraron hira ku baza kunnuwan, me nawa idan kuka ji abin da zai hana ku bacci. Suka sheƙe da dariya suka ce iye hakika ce lalle Nahila, Allah ya kawo ta mu ranar za mu rama. Ta yi musu nuni da hannunta, ta amsa wayarsa da sallama, ya amsa mata sannan ya ce ya hidima? Ta ce alhamdulillah, ina sarkin yaƙi na? Ya ce gashi nan cikin jama'a. Dama zan gaya miki ne, abokaina sun shirya dinner, sun matsa min sai kin halarta, na gaya musu ba kya so, sun matsa, yanzu ya za a yi? Da ɗan raunana murya cike da shagwaba ta ce ni fa na gaya ma ba na son bidiyoyin nan, ka ba shi haƙuri mana. Shi ma ya tausasa tashi murya ya ce ki haƙuri, saboda in na gaya musu sai su fara zargin wani abu, ni ina son kawan musu da zargin da suke yi, shi yasa nake son ki haƙuri ki bani haɗin kai please. Ta ƙara narkewa, ni wallahi kuna son ku matsa min ne kawai, amma Allah ya sani ba na so. Ya ce na sani, sai su ci albarkaci na, kin ji? Ta ce na ji, ƙarfe nawa ne? Ya ce wajajen 8 zuwa 10, amma ki sanar da ƙawayenki ba ma son mutane da yawa, banda yara balle iyayen yaran, kin gane? Ta ce na gane. Ya ce na gode tawan, an jima zan aiko da kayan da zaki sa, a zo da, wato za a zo da wanda za ta yi miki kwalliya musamman aka ɗauko ta. Suka yi sallama. Muka ce Wahida ta dafa ta ta ce me za a yi, na ji kina tambayar lokaci. Ta ya matsa fuska, wai dinner ce abokansa suka shirya, ni wallahi an takura ni ba da son raina ba. Sai ku shirya, ƙarfe 8 za su turo da motoci, kun samu abin da kuke so, sarakan bida'a kawai. Gaba ɗaya suka goce da shewa da ihu suna murna. Wahida ta ce haba, da kin maida mana biki lami, ke ga ustaziya, rana abu a yi shi da ya wuce sai tarihi. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yadda aka tsara abun, sai an kai Nahila gidan mijinta, sannan daga can za su tafi gurin dinner. Shi yasa tun bayan sallar magariba aka soma shirye-shiryen kai ta gidan miji. Iyayenta maza da mata da yayyenta maza da mata sun yi mata faɗa daidai gwargwado. Hakan nan dangin mahaifiyarsu da suka zo daga Kano sun yi mata nasu faɗan, ga sunan cike da ɗakin mahaifiyar tasu. Nahila kuka kawai take yi, sai tana ganin tamkan mahaifiyarsu za ta bullo ta wani kusurwa na ɗakin. Su ma 'yan ɗakin kukan suke saboda tunowa da 'yar uwarsu. Da ƙyar wasu suka lallashi wasu Aka yi haƙuri gaba ɗaya tare da yin addu'a ga marigayiyar maman da mai gidan Alhaji. Ana kai Nahila gidanta ta tare da ƙawayenta, kowa tana ƙura daka. Wannan tana wane wannan. An canɗaɗa kwalliya, abun duk wadda ka kalla sai ta burge ka saboda haɗuwa da tsabar iya kwalliya. Wadda za ta yi wa Nahila kwalliya tana zaune zaman jiran zuwan Nahila. Ana kawo Nahilan, jama'a suka so tururuwa suna shiga lungu-lungu na gidan suna kallon alatun da aka zuba a ɗakunan. Kowa za ka je yana masha Allah, kai komai ya tsaru, Allah ya ba da zaman lafiya ya kawo 'yan biyu masu albarka shekara mai zuwa. Kasancewar Nahila ta yi wanka, sai mai kwalliyar ta zaɓi ɗaki ɗaya ita da Nahila sai Wahida a nan za ta shirya ta. Nahila ta shiga bayi ta gyara kanta, to tana fashin sallah kuma jiya ne wannan bakon ya iso mata. Wani haɗaɗɗen materials ta ba Nahila ta saka, kalarsa ruwan zuma-zuma kamar kuma golden golden, ya haɗu iya ƙarshen haɗuwa. Kwalliya ta musamman da shafe-shafe zuwa goge-goge madan ta yi wa Nahila da ya wani irin kyau da bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta. Ɗinkin yadin riga ne da skirt, jaka da takalmanta su ma na musamman ne kalar kayanta, takalmi mai tsayin dunduniya. Akwai ɗan gyalen kayan, amma sai madan ta ce a haka ya kamata Nahila ta tafi, ita kuma Nahilan ta ce ba za ta iya fita haka ba, dole sai aka ɗan yana ƙaramin mayafi a kafaɗata. Ya yi kyau ɗas tamkar yadda tsarin gwagwaron da ke kanta ya zauna, shi ma kamar anan aka halicce shi. Sai da aka gama kwashe ƙawayen Nahila ta zuwa gurin dinar har da Wahida, ya saura Nahila kaɗai, sannan madan ta riƙo hannunta ta yi mata jagora har haraba gidan inda wata dalleliyar mota ke fake tana jiran fitowarta. Madan ta buɗe mata gidan baya ta shiga, bata taɓa sanin ashe da Fu'ad a motar ba saboda duhu. Sai da ta ji ƙamshinsa da ta saba ji ya gaure motar, sannan ta ji hannunsa cikin nata. A tsorace ta sauke ajiyar zuciya. Ya na baki tsoro ne? Ta ce ai ban san kana motar ba. Ya ce ɗakin ɗauka ke kaɗai za ki tafi? Ai dole ne in take miki baya gimbiya. Ya kalle ta ya ce gaskiya kin yi kyau, an fito min da ke. An na fara kishin jama'ar da za su kalle min mata. Ga ki da sura mai ɗaukar hankali, gaskiya ban taɓa lura da hakan ba sai yau. Ta ce a to laifin wa? Saboda wannan kallon haramcin shi yasa Allah ya haramta cakudar maza da matan da ba maharaman juna ba, don banna za ta iya aukuwa ko a bayyane ko cikin zukata, tunda abin halitta ne a zuciya, kuma kowane ɗan adam da irin tasa raunin zuciyar. Wani da ya kalli mace yake saurin yin sha'awar, wani kuma ba zai ji sha'awar su ba. Shi yasa komai na musulunci mai kyau ne. To sai zuciyar Fu'ad ta karaya, ya ji tsananin kishin matarsa, sai ji tamkar ma da ba a shirya wannan dina ɗin ba. To ko dai su koma gida ne? A irin shigar da Nahilan ta yi, ya kamata a ce yau shi kaɗai ne zai kalle ta ya more ba tare da kowa ya taya shi kallon ta ba. Ya dube ta ya ce to koma gida ne. Ta girgiza kai. Ya za ka yi haka bayan ka kun tara jama'a ana can mu kaɗai ake jira? Daga wannan dai ya kamata ku kiyaye, ku dinga bin dokokin Allah sau da ƙafa, kada ka bi fita kunyar abokai. Idan an jure fita kunyar su a nan duniya, gobe kiyama ai ba za a jure azabar sarki Allah ba, kowa ta kansa zai yi. Babu wani da saboda abota zai iya raka abokinsa shiga wutar Allah. To sai jikin Fahad a mace suka iso ƙayataccen hotel ɗin da za a yi dina. Kaɗe-kaɗe ne ke tashi a gurin, ga decoration the hall ɗin ya sha. Fu'ad ya riƙo hannun Nahila suka soma taku cikin ƙasaita zuwa cikin gurin, ga jama'a sun dafa musu baya. Suna shiga aka miƙe tare da ɗaukar tafi rap rap rap, aka jagorance su zuwa gurin zaman su. Komai ya soma gudana cikin tsari da burgewa. Wajen fitowa su yi rawa ne fa ta langwabe ta ce ba za ta iya fita ba saboda ta san duk idanu kanta zai dawo. Da ƙyar lallashe ta, sai da Wahida ta zo ta taya shi lallashi, sannan ta miƙe ya tallabo ta suka fito filin. Yana tallabe da kafaɗarta tamkar wani zai ƙwace ta haka yake ji.
Haka suke takawa cike da ƙasaita. Nan ƙawaye da abokai suka soma barin nerori ba ji ba gani. To, duk wannan bidirin dibirin ɗin da ake yi a kan idon Sadiya ne, tsohuwar budurwar Fu'ad da mominsu ta sha alwashin sai ya aura. Ranta fa idan ya yi dubu ya ɓaci, saboda dama ganin ƙwaf ya kawo ta. A tunaninta za ta ga Fu'ad yana basar da amaryar tasa kamar yadda ya sha gaya musu ba son ta yake ba, biyayya ce kawai yake yi wa alhajinsa. Sai gashi ta ga akasin haka, a madadin wulakanci sai nan nan yake da ita. Ji yake tamkar ya mai da ita cikinsa saboda tattali da kulawa. Kanwarsa diyar momi da suke zaune tare da Sadiya ita ta shiga lallashinta. Haba Sadiya, me abin damuwa har da wani zub da hawayenki a banza? Duk wannan fa yana yi ne saboda ganin idon mutane kada su fahimci me ake ciki, amma ki aikin san komai, ba son ta yake ba, biyayya ce. Ya gaya miki ke yake so, to me abin damuwa? Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ta sa hankici ta goge fuskar ta wacce ke ɗauke ƙarara da tsantsar damuwa da ɓacin rai, ta ce, haba Ummita, dole fa in damu. Dubi yadda yake wani mammanne mata, yana nan nan da ita saboda kulawa, ita kuma sai basarwa take yi a dole ga wadda miji ke so. Kowa a gurin nan sai sha'awar su ake yi, ga barin kuɗi da yake mata na liki, abokansa na yi. In ba ya gaya musu yana tsananin son ta ba, ya za a yi su ta irin wannan barin kuɗin? Ummita ta ce, shakuruminki, duk fa wannan na yanzu ne, da ta koma gida suka zauna su biyu za ta gane ruwa shayi ne. Ina ce momi haka ta ce mu sa ido, ita za ta yi maganin abun. To ke meye naki na damuwa? Shi kansa fa ya yi Fu'ad din a tafin hannun momi yake, hajiyarsa ma haka, to balle wata aba matarsa, a ita ma dole ta bi sahu. Gidan ya Fu'ad kamar kin shige shi kin yi mulki son ranki, tamkar yadda momi ke mulkin gidanmu. To waɗannan kalaman su suka ɗan sanya ran Sadiya, saboda ta san momi tsaf za ta iya aikata duk abin ta faɗa. Don ko wannan auren ma cewa ta yi ta ɗaga musu kafa ne har ta bari aka yi, saboda ba ta son Fu'ad su sami saɓani da alhajinsa, sai ta cimma muradin take son ta cimma. Kasancewar idan suka sami saɓani to shirinta zai wargaje, ita kuma ba haka take so ba. Sannan auren Nahila ba zai taɓa dakushe kaifin soyayyar Sadiya a zuciyar Fu'ad ba, balle ya ce zai fasa aurenta. Shi ma ya san auren ya zama dole sai an yi shi, a cewarta ta riga ta ba shi ƙayyadadden lokaci kuma ya amanna da lokacin. Cikin nishaɗi da ƙayatarwa aka tashi dinar nan, kowa zuciyarsa cikin farin ciki, in ka ɗebe mutum biyu da abin bai burge su ba kuma ba haka suka so ba, Sadiya da Umita mai mara mata baya. Saboda gidansu cike yake tamkan da 'yan biki, shi yasa da suka dawo can ƙure ɗakin momin suka shige tare da momin, suka zayyane mata abin da ya gudana a gurin dina, har da ƙarairayi suka ƙara wai Fu'ad ko kula Sadiya bai yi ba, duk da ta kare 'yancinta ta yi masa magana, sai nan nan yake da amarya, yana tsoron kada ya kula Sadiyan amarya ta yi fushi. Momi faranta ya ɓaci, ta yi kwafa ta ce, haka ya yi miki? Eh, lallai Fu'ad, ku bani da shi. Wato dan an ɗaga musu kafa shine tun ba a je ko ina ba zai fara wulakanci ko? To ku ƙyale ni da shi, in ya san wata ai bai san wata ba. Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha kawai, kai miyar ma bai sha ba. Kalamai masu yawa ta dinga gaya musu dangane da yadda za ta tafiyar da rayuwar auren Fu'ad. A ce wata wai tafiyar da rayuwar auren duk tana hannunta, kuma Nahila za ta sha mamaki tunda har a kanta zai wulaƙanta mata ɗiya. Washe gari aka yi sauran gyare-gyaren gidan iyayen Fu'ad, aka yi buɗan kai, sannan jama'a suka koma inda suka fito. Na Kano suka koma, wasu sai washe gari, na Kaduna ma sun tafi, haka na Abuja duk sun tafi, sai dangin su na Lafai wasu sun tafi, wasu kuma suna nan sai washe gari. Gida ya rage Nahila kadai sai kannen Fu'ad yan mata guda biyu, Umita yar ganin kwab da autar ɗakin su, wato da autar ɗakin su Fu'ad Zainab.
Suna gyara ko'ina da gogewa, jira suke direba ya zo su tafi. 9 daidai suka ji hon ɗin direban, suka yi sallama da ita suka tafi. Ba su fi minti 10 da tafiya ba, Fuad ya dawo, shi da Adam abokinsa suka zauna a falo. Ya ƙwala wani Hila kira. Jin kamar ba shi ɗaya ba ne shi yasa ta ki fitowa. Ya miƙe na ce, "A amarya na jan aji ko kuma duk gajiya ce, bari in leƙa ta."